'Yan matan nan na yanzu sun cika roƙo. Komai su ce a basu? Kai, waccan yarinyar ba ta da tarbiyya. Kai, ka ga wata yarinya? Wai me yaran yanzu suke so su zama ne? Waɗannan su ne waɗansu daga cikin kalaman da akan jefi 'yan mata, musamman na zamani, a rayuwa irin ta yau. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Rayuwar Yau. Shirin Rayuwar Yau, kamar yadda kuka sani, shirin ne da yake tattaunawa akan batutuwan da suka addabi al'umma domin neman mafita a bisa mahangar ilimi da kuma hangen nesa. Kada kuma ku manta, shirin yana da fannoni daban-daban wanda ya haɗa da me ke faruwa, a inda muke zagayawa muke kuma binciko me yake damun al'umma tare da yin sharhi a kansa. Haka zalika muna shiga shafukanmu na sada zumunta a cikin zumuntar mu a yau domin ɗauko al'amuran da suke faruwa tare da yin gamsasshen bayani akan waɗannan abubuwa. Kamar kullum, suna na Hafsat Sani Muhammad, kuma muna tare da Malam kamar yadda aka saba. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malama Hafsat.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam, ya yau?
Alhamdulillah.
Ya sanyi sanyi?
Alhamdulillah.
To, masha Allahu. Malam, a wannan mako idan Allah ya amince muna so mu tattauna ne a game da wai shin ya kamata a mu'amalanci ya mace. Na ji malam ya ce wai, wato abun Babbar magana ce.
Ai babban magana ce.
Ka san malam, idan baka manta ba, a makon da ya gabata mun yi magana akan ya ya kamata mace ta zauna da namiji.
Sosai.
To don me balancing a samu daidaito ake cewa, to ya kamata su ma matan su ga mun waiwaye su. Ya kamata a ce mun tattauna domin abubuwa da yawa ana jifan mata da su, wasu su suke jawo kansu, wasu kuma kila rashin fahimta ne, wasu kuma kila ba gudunmawar da ake ba su ce ba sa samu. To malam, ya kake ganin wannan batu da muka ɗauko?
Alhamdulillah wa shukri lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wa ma tawfiqi illa billah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya mace wata halitta ce mai rauni. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa dangane da al'amarin mace, yace: lan tastaqim laka ala tariqatika fa in tasta'atin biha tasta'atin biha wa biha iwaja wa in zahafta zaqimuha kasartuha wa kasartuha shine talaquha.
Alƙalaƙo.
Wato ita mace wata halitta ce da take da rauni, mai saurin yadda, mai saurin tunani, amma gajeren tunani, mai bayar da rayuwa akan abin da ya dace da ma abin da bai dace ba. Mace wata halitta ce da Allah ya halicce ta da dole sai ta ɓata maka, mahaifiyarka ko ‘yarka ko matarka. Mace wata halitta ce da take da saurin fusata da kuma gori cikin abin da ya faru da kuma butulci a wani lokacin, ba duka lokuta ba. Bisa waɗannan alƙaluma, ashe tana da rauni. Duk wanda kika ga ya zo duniya, mace ce ta haife shi. Mata su ne rabin duniya, kuma su suka haifi rabin duniya. Mata ba a laifi suka yi wa Allah ba ya yi su mata. Allah ya so namiji ya zama namiji, mace ta zama mace. Kashin haƙarƙarinmu na nan, kowanne na ɗa namiji nashi 19 ne, saboda an cire na mahaifinmu, kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, guda ɗaya na ɓangaren hannun hagu, da shi aka halicci mace, wanda kuma kashin a haka yake.
A tankware.
Eh, shi sa Annabi ya ce ba ta taɓa yin haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata magana da take ban tsoro. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idala'at fi nar fa akasar ahliha an-nisa. Ya ce na duba wuta sai na ga mafi yawan yan wuta mata ne. Wata mata ta take cewa saboda ya Rasulullah? Manzo Allah ce li anna kunna taksurna shakata wa takfurna al-ashira. Malamai sai suka ce nan gurin ba wai itab bane, ba zargi bane ba, a rauninta ne. Shi sa take da saurin korafi, shi sa take da butulci na wannan, saboda idan da Allah subhanahu wata'ala ya yi ta da tunani irin ɗan namiji, to ba ma ke zamantakewa ba ta yi ba. To sai Allah ya bata wannan ƙarancin hankalin da bai kai na ɗan namiji ba. Duk matan duniya kakaf, babu wata mace da take da cikakken hankali. Duk matan da Allah ya halitta sai mata guda biyu, daga Asiya binti Muzahim, matar Fir'auna, sai Maryam binti Imran.
Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, annabi yana cewa kamala minar rijali kafir walam yakmul minan nisa illa Asiyatu binti Muzahim wa Maryamu binti Imran. Sai ce wa inna fadl Aisha ka fadl sarid ala sa'ir ta'a. Yace duk matan duniya, ji manzon Allah, babu wata mai cikakken hankali daga Asiya mata Fir'auna sai Maryam ɗan gidan Imran, mahaifiyar Annabi Isa. Waɗannan su ne aka ba su cikakken hankali irin na namiji. Malamai suka ce duk da wannan hankalin da aka ba su, duk da wannan cikar tumbatsa hankalin da aka ba su, amma duk da haka Allah ya fifita namiji akan su. Shi mace yana da buƙata a tausaya mata, a girmama ta, a mutunta ta, a karrama ta, a kamba mata, a haɓaka ta. Duk waɗannan kalmomin, saboda duk inda ka ga mace, ko babu wani, ko yayar wani, ko matar wani, ko ƙanwar wani, ko ƴar wani, ko jikar wani, ba wata mace za ta ce ita ni ce kawai.
Ta cika.
Ta cika. Da haka yayin da za ka yi mu'amala da mace, to sai ka daidaita hankalinka daidai da nata, sai ka saita tunaninka daidai da nata, sannan sai ka zama mai afuwa da yafiya.
To amma malam, ban katse ka ba malam, kenan da maza zaka ji wasu daga cikin maza sukan yawan cewa mata fa mahaukata ne.
A wannan ai
Da yawa zaka ji suna faɗa.
To yanzu Malama Hafsa, idan ni zan amsa wannan.
In suka ɗauko zahidin wancan maganar da kai.
Ni zan amsa wannan, ni ya kamata in amsa wannan.
Na.
Idan mutum ya kalli mace ya ce mahaukaciya, to ai mata ne suka haife mu. Kuma da hadisi ya tashi zai bayani akan mace, Nabi cewa yi birru ummika, thumma man ummuka, thumma man ummuka, thumma abaka. Saboda yanda mace take, dan haka ne ma aka sa kulawar ta a bangarori guda uku. Idan mace ta taso aka haife ta, tana ƙarƙashin kulawar mahaifinta. Yayin da ta yi aure, ta dawo ƙarƙashin mijinta. Yayin da ta manyanta kuma, ta kuma ƙarƙashin 'ya'yanta. Cewa mata mahaukata, wannan kalma ce ta rashin adalci da kuma rashin hangen nesa. Wani lokacin ka iya ɗaukan ta maka ce kalma ce kamar ta jahilci, saboda matan nan akwai abubuwan da Allah ya haɗa mu da su da yawa. Na farko, mace ce ta haife mu. Macen mace ce ta haife ta, namijin mace ce ta haife shi. Na biyu, mace tana ma abin da duk duniya ba wanda ya sai maka. Tana ɗauke maka buƙatar ka ta ɗan namiji. Sannan Allah ya kirayi mace da nutsuwa, litaskunu ilaiha, don ku nutsu da ita. Annabi ya ce ma kai mace ita ce ma alkhairin duniya. Ya ce ad-duniya mata'un wa khairul mata'id duniya al-mar'atu salihah.
A gurguje malam, ya kamata a mu'amala?
Mata suna da darajoji guda bakwai.
To.
Farkon wacce ta fara shahada a musulunci mace ce. Ai Malama Hausa, sai ki ebo mun jami'a guda.
Wato malam, ka san lokaci ne abokin tafiya.
To ai tun da ki ebo, ai MD ma ya ce shi ma Nura in ya saki dokin sa haka, MD ya ce da girma Ibrahim ya ce in ma Nura ya saki dokin sa kawai sai ana taro shi.
Dole sai muna yin haƙuri. Saboda lokaci. Eh, shi ne. Ai malam.
To in aje wancan darajojin nasu.
A'a malam, a faɗa tun da an faɗa, tun da na tabbata masu kallon mu za su so su ga su ji waɗannan darajojin.
Wacce ta fara shahada a musulunci mace ce. Ita ce Sumayya, zauji Yasir, mahaifiyar Ammar. Awwali shahidati fil Islam mace ce.
Masha Allah.
Wacce ta fara bada dukiyar ta aka gina asasin musulunci mace ce.
Nana
Ita ce Nana Khadija. Wacce aka fara shawara da ita a addinin musulunci mace ce. Ita ce Ummu Salama.
Salma.
Mace ita take haifan namiji. Mace ita ce take ba namiji nutsuwa. Mata su ne rabin duniya, kuma su suka haifi rabin duniya.
Masha Allah.
Duk wani nutsuwa na bakwai da alkhairi, annabi ya ce mace ta tattare shi. A duniya mata'un wa khairul mata'id duniya al-mar'atu salihah.
Mar'atu salihah.
Waɗannan darajoji ne guda bakwai.
Mata, yau dai malam ya sallame ku kawai.
A to ai wani lokacin da mun kike sa nake hawa kujerar naki. Saboda na ga ana wata bulala.
Yau dai malam ya sallami mata. Na'am.
Yanda ya kamata a mu'amalanci mace a taƙaice shine a mu'amalance ta da tausayi. Lokacin da mace ta yi maka kuskure, ka kai mata mu'amala. Yanzu ni Nura, idan na yi wa MD kuskure, to ni za a yi mun faɗa. Amma ita wani lokacin zaune da ita za a ce, me yasa kika yi kaza kaza da kaza, ba daidai bane, ki daina. Ta ce to.
Ƙwarai kuwa.
Kuma gobe za ta iya ƙara maimaita.
Wallahi dai.
Amma namiji in yi wannan, to hukunci za a mai mai tsauri. To mata yana da kyau a mu'amalance su da tausayi. Idan kika kalli rayuwar mace gaba ɗaya, rayuwarta a cikin wato tawaya take. Idan aka ce budurwa ce ita, Tana ƙarƙashin babanta, in za ta fita sai ta tambaya. Duk inda za ta je sai ta tafi da umarni.
Malam, ma ce tawaya ba ma ce kulawa ba?
Eh, a misali rauni nake so in ce.
Yawwa.
Sannan ga al'adar da take zuwa musu, menstruation, za ki ga wata in ta zo wani lokacin sai ki ga wata ta daina cin abinci, wata ta yi ta birgima a ɗaki. Duk wannan rauni ne irin nasu. Yayin da mace ta yi aure ta samu juna biyu, sai ki ga ta ƙara zama abin tausayi. Akwai wacce in ta yi aure masai za ta je take shinshina. To, wannan duk abin da yake nuna, yayin da za ka yi mu'amala da 'ya mace, kar ka nuna mata dantse irin na ɗa namiji, irin yadda za ka nuna namiji ɗan uwanka. Ka yi mu'amala da ita bisa tausayi, bisa jin ƙai, bisa rahama, bisa afuwa, bisa yafiya. Abubuwa da dama suna faruwa, mace wanda bai san mace ba, wallahi lokacin kafin mai karatu, da a ce akwai abubuwan da matata take mu a matsayin kuskure, da a ce bani da karatun addini, wata ma sai ba fasa mata ma baki kenan.
Subhanallah.
Eh, a wai misali, ba cewa ne zan yi ba.
Ce misali.
Ina ga miki karatun addini shi yake sa mace za ta za ka bata mata rai, za ta ci kwalaka in kai dan halal ne ka haifu waye a cikin waye da waye ka za ka yi murmushi ka dariya. Kana tafiya an jima ka je ka dawo, ka tafi ɗakin ka kwanta, ka shigo da tikawai ɗinka, ko na zo wajen ɗan uwa rano, aka zuba mun data ta, na tafi da abata. Sai ta fara cewa, to wannan Aisha, kin ga baban ki fushi yake da mu yau, ba zai ci abincin gidan ba. Ita duk To ai raunin ke.
Ta manta wancan abin da ta yi.
Sai wai ai ba zai mun magana ba, saki na fa zai yi kaza. Ta dinga irin she create something in her mind. Ita da kanta za ta kirkiro hukuncin da ya kamata a yi mata. To anan za ka gane tana da rauni. To shi yasa in mace ta yi abu, hukuncin da muka bayar guda ɗaya don ki gane rauni na mace. Sun yi saɓani da mijinta, ya buga kanta a ƙofa, kanta a ƙofa ya tsage. Ta je ta ga iyayenta, ta ce ba ta yi da ban kashe wajen 'yan sanda. Ya fito daga sallah asuba, an kama shi, an tafi da shi. An zo ana ta rigima, an ba da haƙuri, haƙuri ya kiwa. Mahaifinta ya ce ba zai yadda ba, an ce a cike masu sai RIS a tura su kotu. Lokacin da aka fito daga police station din za a je a yi sallah, za a cike musu takarda. Aka mai da shi cell, shi ba zai je ya sallah ba. Ta zagaya ta baya, ta je ta taka wani dutse, ta leƙa, ta ce masa, "Ka yi breakfast?" Baba ta tana binta a baya. Ita fa ta sa aka kawo shi nan, ita ta sa aka kawo shi da safe.
Amma
Idan har ka damu da abincin da mutum zai ci, kana tunanin wannan rayuwar da domin yasa zaka sa ai mayaka, ai kamata ka ce a je gida ai sulhu, a ja layi, kai ƙarin wannan.
A dawo.
Amma sai ta ci, ka ci abinci? Ya ce ban ci ba. Sai ta yi haka anan ɗinta, za ta ɗauko kuɗi ta baya, tana sakko da kan dutsen, sai ta ga mahaifiyarta sai tana kallon ta.
To ai sulhu ya ƙare kawai, sai a mai koma gida.
Sai ta ce haka kawai sai a zo ajiye mutum tun safe ba a bashi abinci ba, ai shi ma ɗan adam ne, take ga mahaifiya. Sai wata ce, ai ni ban ce miki wani abu ba.
Sarki.
Bayan an yi sallah an dawo, baban ya ce, ni fa wallahi tallahi sai din kas. Ta ce, a Alhaji. Ya musu sulhu.
Kenan.
Ta ce kaji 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 kaji, kawai kowa ya shiru abu ko baki je ba. To yallaɓai, sai take ce DPO, yallaɓai, dan Allah yanzu ya kamata a ƙyale mutum tun safe bai ci abinci ba? Eh, ai kaga ba ai in an kai mai haka. Sai to mace kenan. To shi sa zaka mu'amalance ta da tausayi, da girmamawa, da kuma matsayin mai rauni, da matsayin mai ƙarancin tunani, da matsayin mai mantuwa. Kin gane? Da matsayin mai bore. Haka duk mata suna irin wani abu. Matar ka zaka zo fiya wata, kai zaka a gidanka tattasai, tumatiri, albasa, kaza. Wata rana in ta ga wani ta ce, wara ita ne ka Me ka taba min?
Ƙato.
In ta ga dama ita za ta ce, wallahi tallahi in baka aure ni ba, ni ko ba laifi na yadda in baka aure ni ba, fara ma in shafi yafi mutu. Amma wata rana ta ce, wai in ban da kaddara me zai sa zauna
Ka aure ka.
Da kaddara wannan
Ka dai ashe dai mazan da sun san me muke yi. To amma malam, anan akwai wata ɗabi'a da yawan maza suke yi, wadda zaka ga suna yawan kuka. Ni nakan gaskiya challenge ɗinsu.
Kuka na hawaye ko ƙorafi?
A'a, ƙorafi na baki.
Na.
Amma ni duk sanda na ji namiji ya faɗi wannan, nakan mai da abin kansa.
Me fa me kenan?
Sukan ce mata kwaɗayayyu ne ko kuma mata sun cika roƙo, duk da akwai laifin matan. Shin ni tambayar da nake yi, a matsayinka na ɗa namiji, sau nawa ka taɓa yin albashi ka tuna cewa ina da ƙanwa mace a gida, ka ɗauki ₦500 ka bata?
Wato abin da yake faruwa, abin da ya sa wani lokacin mata suke yin roƙo, suke da kwaɗayi, ita mace a halitta an halicce ta da abubuwa guda uku.
To.
Duk wata mace haki an halicci mace da son ado.
To malam.
To duk yayin da ɗan adam yake da tunanin yadda zai adanta kansa, to dole ya tunanin kuma ya zai samu abin da zai ada. In ya zama irin roƙo ne ma, kuma ƴan uwa ne ko miji, to ai an ta mai abin kirki da wata roƙo A'a, ba zai zama ba daidai ba.
Duk da dai ba daidai bane ba. To.
Ai Malama Hafsa, ba za ka iya wa ɗan adam hukunci ba. Kin san mace, wato ba na so na buɗe miki wani abu ne, amma ba dan buɗe miki wani ɓangare ki ji.
Yawwa malam.
Wato su mata ko da wannan lokaci suna da buƙatar kuɗi da abubuwa. Wani lokacin kin san akwai menstruation da yake zuwa.
Sosai, akwai buƙatu na wajibi da suke da su wanda dole ne ma sai an nema an yi amfani da
Alhamdulillah. Yawa to yanzu idan mace yanzu misali tana zaune, akwai wani lokaci da wani abu ya taɓa faruwa. Muna da ɗalibai 'yan mata. Wata yarinya ta zo makaranta, aka tashi sai ta ki tashi. Na leƙa cikin aji na ce mata, "Ke ba ki tashi ki tafi ba?" Ta ce, "Malam, zan tafi." Na ce, "To zama me kike a nan gurin? Ni kaɗai ne bai na saura a rago a makarantar nan." Ta ce min zan tafi. Sai na gano there is something else, akwai wani abu da yake faruwa. Sai na ce kawai ta su zawo. Sai na ce ku je wajen wacce ku ji me. A lokacin hakan nan da ta yi, jini ne ya balle mata.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai ɗaya yarinya ta zo ta same ni ta ce, "Wallahi malam, baƙo ne ya zo mata." Sai na ɗauko kuɗi na ba su, na ce maza su je su mata fata. Na ce amma zan fita, ka ku nuna mata na sani. Da suka kawo mata, sai ta ce, "Malam Nura ya sani?" Sai ya ce, "A'a, kawai mun ce cikin ki ne yake ciwo, ya ce shi sauri yake zai fita, ya ce a gate ɗin a rufe cikin kaza kaza." Wallahi wannan abun yarinyar ɗayan take ce mun, private ɗin take ce mun, "Wallahi malam, ka ji addu'ar da ta dinga maka, Allah sarki." To irin wannan wani lokacin ba ma damuwa, irin wannan abun nasu ya kare, irin part waye da waye, irin waɗannan abubuwa. Kuma waɗannan abu ne da daily ne dole sai an yi amfani da su.
Sosai.
In dai ba mace musu tauya bace ba, wacce kwata kwata ba za ta yi conceive pregnancy ba, to dole sai ta amfani da wannan. Da wata ko ba ta ɗau cikin ba, Allah na kaddara mata wannan.
Malam, kuma abin da zaka kula da shi kullum zai zafi su fita, za su kalli yan mata a waje da waye, za ka ji ana kai wance ta fita, har wani ta fita ake cewa, ai kaga wance, ai wance akwai kwal, amma malam ba sa iya komawa gida gurin kannansu da 'ya'yan 'yan uwansu wajen taimaka musu, kuma suna da buƙatar wannan taimakon.
Wato yabawa da ɗa namiji zai yi ga mace shi ma ba zai zama abin zargi ba. Kai ki ce ina kara maza.
A malam, ba wai zargi nake ba, amma dai abin da nake so ya kamata a jawo hankalinsu cewar duk abin da ka gani mai kyau, to sai ka tuna kai ma ya kamata a ce naka yana da wannan kyan.
Gaskiya ya kamata a ce an yi haka. Wato wani lokacin abin hikimar da yasa ake dan wani dan adam, wato wani lokacin dan adam tare yake bai cika 10 ba. Duk yayin da dan adam a rayuwa zai wani abu, to sai dai a yi mai gyara.
Yau ai dama malam manufar ma shirin kenan.
To gyara tun da rayuwar yau muke yi shine duk yayin da mace ta roƙi abu, to sai a ga me ta roƙa. Akwai wani lokacin da mata ta taimakon waya, sai ta ce min da Allah ina da kuɗi zan bata. Na ce, "Me zaki da kuɗi?" Ta ce kawai dai in bata. Ashe she will make me surprise, irin akwai abin da take zuwa ta irin sparkles nan da waye da waye. Da ta zo da kuɗinta da na ta ƙara. To wannan daɗin da na ji, ina ga sai da na tura mata 10,000. Na bata kyauta saboda na ji daɗin yadda ta yi abubuwa, saboda ni mutum ne da ban cika son in ci abinci guda ɗaya ba.
Na sarki.
Baki na saba da daɗi. Ina son in dinga samun canjin abubuwa.
Ai yana da kyau. Ɗan abubuwa.
Eh, shi sa ki ganin ɗin nan shar ɗin nan, saboda in zan ci koshi ban da matsala a rayuwa ta bauta Allah.
Tana ƙoƙari.
Ba na sa damuwa, in na sa damuwar Najeriya zuciya ta buga za ta.
Gaskiya malam, gaskiya.
Yawa ko su dan uwa MD da suke ta ƙoƙarin yadda za a gyara, wani lokacin abun yana dan damun su, to bayan da za su yi Allah ya riga dora musu nauyi.
Sosai sosai.
So abin da yake faruwa shine duk yayin da mace ta roki kuɗi, galiban mata biyu ne. Akwai wacce in ta roki kuɗin adashi take da su, amma akwai wacce in ta roki kuɗin galiban yawanci abubuwa uku take da su: ko ta taimaka wa ƴan uwanta da iyayenta, ko ta taimaka wa ƴaƴanka da kai, ko ta taimaka wa ƴan uwanka da wasu mutanen gari.
Malam, kenan kai ka yadda da roƙon?
Na yadda Na yadda da roƙo in buƙatar haka ta kama. Ai tunda Alƙur'ani ya ce lissa'il wal mahrum.
Wal Mahrum, haka.
Yanzu malama, mutane idan aka ce yanzu misali MD ya san ya kamata zai ɗau kuɗi ya bayar, Nura ya san ya kamata zai ɗau kuɗi ya bayar, wani ya san ya kamata zai ɗau kuɗi ya bayar, akwai wanda shi bai san wannan ba.
Akwai.
So idan an ce ba za a tambaya ba, to za a rayu a cikin damuwa. Abin da za a rufe al'aura da shi, a tsare wani abu da zai zubo wanda Allah ya kaddara shi yake zuwa ƙarshen wata, babu shi. Na farko kenan. Sannan mata a cikin su akwai guraren da suke tara wato abubuwa da suna da buƙata a kau da su, kamar tsakanin hannayensu, kamar al'aurarsu da waye da waye da kansu. Kai kadai mace idan ba mai tsafta bace, musamman mata aure, saboda za ta mu'amala auratayya kuma za ta yi wanka, idan ta zamto ba mai tsafta ba da kanta tsami zaki je yana yi. So kin ga tana da buƙatar abubuwa, ta shiga irin salon, ta yi waye, ta shafa mai.
Kuma yana taking, yana ɗaukar kuɗi sosai.
Alhamdulillah. Yana ɗaukar kuɗi.
Malam, sosai, gyaran nan yana
So kuma wallahi wani lokacin gyaran kai ma an yi shi zaka ji daɗi.
Kwarai sosai ba.
So idan buƙatar haka ta kama, ga abin da zan ci. Idan buƙatar haka ta kama, ki tambayi yayanki ko babanki ko mijinki ko ɗan uwanki ko ƙaninki ko ɗanki, babu laifi. Idan zaki tambayi wani mutum bare, in baki da dukkan waɗannan ɓangarorin, to ya zamto mutum ne na ƙwarai, mutumin kirki ne wanda ba zai iya aibata ki ba kuma ba zai kau da mutuncinki ba. So idan aka wannan, za a gudu tare.
Amma malam, mafi akasarin lokaci ni a abin da ya bayyana ina ganin kamar roƙo yana zubar da mutunci sosai, musamman ga mace ta roƙi namiji. Kuma malam, yanzu abin da yake faruwa, abin da yasa nake kawo wannan, malam, muna tare da mutane da yawa, muna mu'amala da su 'yan mata, muna ganin me yake faruwa.
Wato
Suna kawo abin, idan suka je roƙon, majority ba wai dan kamar abin da yake na wani abu da suka rasa ba ne, kwaɗayi ne.
Wato
Wance ta yi, wance ta yi, ni ma sai na yi.
ɓangarori guda biyu, tunda lokaci yana
hararar mu.
Akwai wacce take roƙon kuɗi. Abin da yasa ba zan iya condemning ɗin abu ba, akwai wani abu da ya faru a case a makaranta ta, ban sani ba ko lokaci zai iya dan ba Dama a gurguje.
gurguje?
Akwai wata yarinya, duk cikin ɗalibai na ba mu iya karatun Alƙur'anin ta.
Masha Allah.
Sai aka yi sata, aka ɗauki kuɗi ₦1,700. Suka ce ɗaya ta ce ita ba ta yadda ba. Sai na ce to ya da yake duk tahfiz ne mata, sai na ce duk su aje jakunkunan su fita. Duk wacce ta shigo sai in ce ga Alƙur'ani za ta rantse, ki ce billahi lazi la ilaha illa huwa ki ɗau kuɗin nan, in ki ɗau kuɗin nan ki hauka ce. In na gama za ta karɓa. In ta ce eh a bata, sai in ce to ki ɗauka bata. Ba wacce aka bata rantse. Ina zuwa kanta na ce gashi, sai ta yi taras, ta ki karɓa. Wallahi malama su kawai ta tsuguna, ta riƙe riga ta yi ta sauka. Ta ce mun jiya ma makarantar da ta yi a ƙasa ta tafi, tafiyar ba ta kai daga nan ta kusa zuwa Sharaɗa.
Inna lillahi.
Ta ce mun kuma wallahi ba ta ci abinci ba, yanzu ma ba ta ci abinci ba. Ta ce amma malam ne ka tabbatar da haka. Ta kira lambar mahaifiyata. Bari an ga malam Bakari, in dai mun ci abinci jiya da dare kuma yau ma ta ba mu abinci, to duk hukuncin da ya kamata mu. Na ce to goge bayan ki, ta yaka ta goge. Na ce to zan gama gaba ki ba zan tsaya da ganki ba, za su gane. Zan ce an ga kuɗin a cikin jaka, amma shi kenan magana ta wuce. Daga baya na ce musu an ga kuɗin, wata na wallahi a fito da barauniya a ganta kaza kaza. Wallahi da na kira mahaifiyar yarinya na, ta ce malam ka san baban su ya rasu.
Allah sarki.
Ta ce to ya zan yi, ni mace ce. To kin ga yanzu wannan sata ce. To ya kike tunanin inda akwai wani namiji da zai zo ya ce ta bashi kanta zai bata 5,000 ko 10,000?
Allah ya kyauta. Malam, gurguje, wata shawara za ka ba wa maza
Za ta iya miƙa kanta. A gurguje shine
ta yadda za su mu'amalanci mata?
idan mace ta zama mai idan cin naira, mai kwaɗayin iPhone 16, iPhone 14, iPhone 13, iPhone 12, iPhone 11, iPhone 10, iPhone 9, iPhone 1 ma in akwai. To wannan kanta take cuta, mutuncinta da kimanta take zubarwa. Amma idan buƙata ta kama na neman taimako na yadda ba dan adam zai, tunda Alƙur'ani ya magana, to babu laifi a taimaka masa. Amma mata su gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mai roƙo zai zo ranar lahira fuskar sa ƙwarangwal babu nama. Ya roƙi kaɗan ko ya roƙi mai yawa. Da haka in ba buƙata haka ta kama ba, to ka a roƙa.
To, da fatan Allah ya sa mu dace. Kun dai ji abubuwan da malam ya faɗa. Malam a farko ya yi mentioning cewa mu mata muna da rauni. Dole ne a yi haƙuri, a tankware muke. Hadisi ne ma ya faɗa ka ce ko malam?
Eh mana haka Annabi ya ce mata.
Yawwa, to in kai ka riga ma ka san haka, menene na ɗaga hankalinka? Menene zai sa hankalinka ya tashi? Idan muka ɓata maka rai a koyarwa addini, bar gidan. Haka ne ko malam?
Haka nake.
Fita ka bar gidan. Wallahi kana dawa ba kila mun manta da ruwan sanyi za mu tare ka.
Yaji nake ni.
Ka san malam, mata mu haka muke.
Eh, ni ma aka bata mura ina dan yajin nan.
Wallahi. Yaji malam?
Eh.
Malam, to ai ai yaji.
Ai yanzu Ai yanzu za a bata mun rai ma zan iya ɗiban kana gana masu ko in koma gidan MD in ce a bani shagon zamana.
A wallahi malam, dawowa za ka yi.
Ya dawo
Ai malam, ai ba za ka iya kwana ba.
Da yake jin ga miki wani abu guda ɗaya. Idan kai yaji, idan laifin da aka yi ma bai kai kai yaji ba, to kai zaka ji a jikinka. Kin gane? Idan kuma laifin da aka yi ma ya kai kai yaji, akwai wanda ya yaji ya daina kwana, matar ta ba shi haƙuri, ta yi ta yi ta ba shi haƙuri, ya ki hakura. Kawai ma yarinyar nan da yake ta sa abin da take, sai ta kwalliya, ta sa irin sleeping dress ɗin nan, ta sa irin mura ɗin nan da waye. Kai, kullun yake jin kanshi yana dukansa, shi kuma sai je kwance sa a ƙasa, ita kuma tana kan gado. Kawai ranar ƙarfe 1 dare kawai ya tashi ya je kwanta. Ita ce waye a nan gurin? Sai ya ce murginowa ne. Ai, mutumin da yake
Masu kallon. Kai, fuska wala.
Fara
Ba zan ce komai ba. Yan uwa.
Kika sani ma ko ni ne? Kin ga ka murgino ka daga ƙasa ka koma sama, ai kin ga shi kenan, an gane me kike nufi.
Wato wallahi duk wanda ya sa ɗabi'u irin na mata, malam, zai zauna lafiya.
Littattafai, na karanta littattafai.
Zai zauna lafiya.
Madarar Zaujeni, Raudatul Muhibbina, Ɗarkul Hamama. Na rantse da Allah, idan mace ta kalle ni na san me take nufi. Sai da na karanta kallo 71 na mata. Akwai kallon kaje Ka je ka dawo, akwai kallon baka yi mun ba, akwai kallon tara saura kwata.
To.
Akwai kallon sai na yi tunani.
Masu kallon mu, za mu ɗauko muku malam in Allah yarda a wani lokacin, duk zai zo ya mana fashin baki akan waɗannan abubuwa, domin na san da yawa akwai maza masu buƙatar wannan karatun.
Insha Allah.
Domin yana da kyau a ce mun san yadda za mu zauna da juna, mu mu'amalanci juna domin mu ji daɗin rayuwar. Haka ne, malam?
Ƙwarai da gaske.
To insha Allah a wani lokacin za mu ɗauko wannan maudu'in kuma za mu tattauna a kai. A saboda yanayi na lokaci, yanzu lokaci ne da za mu je sa zauren mu na Me ke faruwa tare da ɗan uwa Ahmad domin ganin me ke faruwa.
Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin fannin namu na Me ke faruwa. Fannin namu a wannan mako ya yi duba ne kan dambarwar da ke faruwa a masarautar jihar Kano, tsakanin Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Kowa ya san abin da ke faruwa a cikin masarautar Kano tsawon watanni ana kai ruwa rana, inda kowanne cikinsu ke bayyana kansa a matsayin sarki. Batun dai ya ƙara zafi ne tun bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da cewa kowa ya tsaya a matsayinsa har zuwa sanda kotun ƙolin ƙasar nan za ta yanke hukunci na ƙarshe da kowa zai san matsayinsa. Sai dai karatowar lokacin gudanar da bikin sallah ƙarama ya ƙara cakuɗa al'amarin, inda aka bar al'umma na zira idanu don ganin kowaye zai gudanar da shagalin hawan sallah ƙarama. Katsam sai aka jiyo Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, yayin zantawarsa da manema labarai, ya fitar da sanarwar janye gudanar da shagalin bikin hawan sallah domin samun cikakken tsaro da kwanciyar hankali a zukatan al'ummar jihar Kano. Inda Alhaji Aminu Ado Bayero ya kuma yi kira ga al'ummar jihar Kano da su yi haƙuri da wannan mataki, su kuma bi doka da oda kan wannan yanayi da aka tsinci kai a ciki. Sai dai a ranar Juma'a 28 ga watan Ramadana, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya bayyana dakatar da hawan sallar ga kowanne ɓangare daga cikinsu. A cewar kwamishinan, wannan mataki na da nufin tabbatar da zaman lafiya da tsaro yayin gudanar da dukkanin bukukuwan sallah. Ya ce a binciken tsaro da suka yi ya nuna cewa akwai tashin hankali da barazanar da ke tattare da hawan sallah, wanda ka iya haddasa rikici a wannan lokaci. Sai dai kwamishinan ya shawarci al'umma da su gudanar da sallar Idi a wuraren da aka saba yin ta a baya, domin an riga an kammala shirin samar da tsaro domin kare lafiyar al'umma. Kwamishinan ya ja hankalin al'umma da su guji duk wani abu ko hali da ka iya haddasa fitina ko karya doka da oda a jihar Kano. Koya kuka kalli batun na hana hawan sallar a jihar Kano? Bari mu je ga masu kallon mu domin jin ko me ya fi ɗaukar hankalinsu a wannan mako.
Gaskiya abin da ya ɗauki hankalina a satin nan da muke ciki a wannan makon, irin maganar da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero na janyewa daga batun hawan sallah da ya ce ba zai yi ba, a bisa dalilin kada a ce an samu matsala ta asarar rayuka da dukiyoyin jama'a. Wannan abin ya ɗauki hankalina sosai da sosai, sabida irin wannan shugabancin shi ake da buƙata, shugaba duba matsalar al'ummarsa ba matsalar kansa ba. Wannan abu da ya yi daidai, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya kawo mana arziki da wadata a jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. Duk abin da zai zame mana tashin hankali a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya, Ubangiji Allah yi mana maganinsa.
A gaskiya a wannan makon abin da ya fi ɗaukan hankali, ko na ce ma abin da yake ɗaukan hankali, shine batu akan sallah. Duk inda ka zaga, gidan kitso, gidan lalle, duk shi yake ɗaukan hankali. Kowa kitso yake so ya yi, lallen sallah. Batun sallah shine yake ɗaukan hankali wannan mako.
Abin da ya fi ɗaukar hankali na a wannan makon shine batun doka da aka ce majalisa za ta yi, za a cire da mataimakin shugaban ƙasa da gwamna da mataimakin gwamna, za a cire musu immunity. Shine abin da ya fi ɗaukar hankali na a wannan makon. Sai kuma aka tsallaka ƙasashen waje, batun yarjejeniya da aka samar tsakanin Rasha da Ukraine shine abin da ya fi ɗaukar hankali na.
Kuma kuna da damar turo mana saƙon da ya fi ɗaukar hankalinku a shafinmu na sada zumunta Kan lambar waya kamar haka: 08085199917. Da haka muka kawo ƙarshen fannin namu a wannan mako. Sai ku tara a mako mai zuwa domin jin ko me fi ɗaukar hankalin al'umma. Ni dai sunana Ahmad Muhammad Lawan, nake fatan za a sha shagalin bikin sallah lafiya.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga zauren namu na Me ke faruwa. A yanzu lokaci ne da za mu shiga zauren mu na zumuntar mu a yau, a inda za mu tattauna akan maudu'an da muka baku a wancan makon. A wancan makon, malam, mun sami waɗansu batutuwa guda biyu, wanda na farko take kawo ƙorafi a game da mijinta. Take cewa mijinta azzalumi ne. Kalmar dai ta yi nauyi. To amma me ya mata na zaluncin?
Wannan shine
Abin da take cewa, malam, shine ta ce, "Assalamu alaikum malama, mijina azzalumi ne, baya son ci gabana. Kar ki ga faɗi tashin da nake don gina business ɗina, yana lalata min. Wallahi business sun kai 10 da na yi yanzu. Ƙarshe makeup nake, alhamdulillahi ya fara tafiya sosai. Na tara 200K, ma'ana 200,000 kenan. Na ce masa waya zan siya in fara posting a media, iPhone 11 nake so. Ya ce ba zai isa ba, amma dai zai cika mun ya karɓi kuɗin ya kashe, wai school fees yayi zai biya ni. Tun second term daga magana ya ce in na ƙara maganar kuɗin a bakin aure na. Mamana ta ce kar na sake magana in ita ta haife ni. Wallahi na kasa mantawa. Da na kalle shi sai na zage shi uwa uba a zuciyana. Sai jiya nake jin malam na cewa masu irin wannan wuta ce makomarsu, kuma Allah na fushi da su. Wallahi a ƙasa da shekara wanke bai bani ba da sunan kyauta. Allah, zuciyata ciwo take min. Ya zan yi in manta, please?" Wato malam, kaga wannan wani batu ne da yake kusan shi ma ya mutsa hazo.
Wato abin da yake faruwa shine maza guda uku ne. Akwai namiji da yake da tunani na taimakon matarsa, waɗanda ba su da yawa a cikin mutane. To amma akwai wani tunani kuma guda ɗaya kafin zo kan wasiƙarta. Akwai matan da in suka yi ƙarfi to suna gagara mazajen. Idan namiji ya ga tafiyar mace kafin ta zama wani abu ma ana ta taɓarza da ita. To idan ya yi haka don su samu zaman lafiya, su samu zuriya tsayi ba wanda bai yi wannan ba. Sannan kuma kuɗi da aka ɗauka aka biya school fees, dama 'ya'yan ainata ne. Ba wai dole ba ne wai mata su daina ji a ransu cewa dole namiji shi yake da alhakin komai. Ke ma in kina da shi zaki iya kawo naki a haɗa duk a guri a tsira tare. To amma bai dace ba ga namiji wanda Allah ya ɗora wilaya a kansa, kuɗin mace me zaka yi da su? Ni Nura, yawanci ina bada misali da kaina. Ni matata da za ta ɗauko kuɗi ta bani ta ce mun ga kuɗin ta, ba abin da zan yi da su, saboda ba za su zame mun ƙara talauci ba, sai ma ƙimar ka in kai wasa darajar ka za ta ragu. So amma abin da ya kamata ta fahimta, lokacin da ya biya school fees ɗin, yana da shi ko ba shi da shi? Kiransa azzalimi ba ta yi adalci ba idan ba shi da shi. Kiransa azzalimi ba ta yi adalci ba idan ya shiga halin rashin shi a wannan lokacin. Kiransa azzalimi ba ta yi adalci ba idan yana da buƙatuwar kuɗin da ba zai iya biya ba, yana da su amma ba zai iya biyan abin da ake buƙata ba. Yaran nan idan sun yi karatu, ku mata ku kuka fi jin daɗi da su. Ni yanzu kwana nawa ne na bar duniya? MD kwana nawa ne ya bar duniya? Amma matan su suke mora. Yanzu ni Nura, mahaifina ya rasu, mahaifiyata duk abincin da za ta ci da komai ni nake ɗawainiya da ita. Shi yanzu yana ina? Kuma duk yawanci maza haka muke. Su kaga idan yaran sun zamo nagari, ita alkhairinta ne, albarkata ce. So ba za a iya ce mai wannan ba. Sannan zagin namiji, shi zagin ba zai dawo da kuɗin ba.
Ba zai yi ba.
Kuma sannan zagi yana nuna abubuwa guda uku: yana nuna rashin tarbiyya, yana nuna rashin da'a, yana nuna rashin haƙuri da juriya da kuma dogaro ga Allah. Yayin da mutum ya wani abu a matsayin zalunci, yana da kuɗin kawai ya wani abu. Wazzalimu yanamu wal mazlumu muntabihu.
Shi azzalimi zai bacci, amma wanda aka zalunta yana farki, kuma Allah shi ma farke ki. Naka kamata yi a ci ta yi addu'a Allah ya gyara halinsa, ta sa an masa nasiha ko ta masa nasiha da kansa. In ya ƙi biya, to a nan gaba sai ta ɗauki dabarun da ba zai magana tana tara kuɗi ba. Amma zagi da tsana da la'anta, wannan ba daidai ba ne. Baka iya hukunci akan bangarori guda biyu idan wani abu ya faru baka san me yake faru ba. Idan na ce mai azzalimi, idan ba shi da shi ba. Idan na ce mai
Malam, idan ba shi da shi din, ya halatta ya karɓi kuɗin ta ya cinye?
A'a, ya halatta ya karɓi kuɗin ta, ai ba cinye waye ba.
Ai shi ita yanzu complaint ɗin da take yi, ya ƙi biyan ta.
Na fahimce ki, kina kare mata ne wato.
A'a wallahi malam, ba kare su nake yi ba. Yau ai abin da take cewa ita da ta tambaye shi.
A'a.
Ita da ta tambaye shi ya ce wai yara.
Me yayi da kuɗin?
Ya ce wai yara, ya ce school fees ya biya nasa ne, na yara ne, Allah masani.
Suna zaune a gidan yara?
Allah masani.
To mu kaddara cewa ya biya musu school fees ɗin, ƴaƴan su waye?
Ƴaƴan su ne, amma haƙƙin sa ne ko haƙƙin ta?
Haƙƙin sa ne ya biya, an bashi da shi za ta iya biya.
Eh, amma shi ranta kuɗin yayi malam.
Haƙƙin sa ne.
Eh.
To an yaranci kuɗi ya ce ba zai biya ba?
Abin da yake nuna kenan.
Ya faɗa da bakin sa ya ce ba zai biya ba?
Gashi ya ce in ta ƙara magana a bakin aurenta.
Ya faɗa haka ne saboda kalmomin da take gaya masu marasa ɗaci. Ta taɓa zama ita da shi ta addu'a Allah ya hore masa ya biya? Ta taɓa tunanin cewa Allah in ba zai bashi ikon da zai biya ba, Allah ya hore mata ita ta ci gaba da harkokinta? Wannan shine abin da ya kamata. To amma mu dawo a ƙarshe a cikin sakan 10. Idan har ya haka saboda ya zalunce ta, saboda ya cinye kuɗinta kuma ba ya son ci gabanta, to ya gane arziki na Allah ne. Kuma wannan ba zai hana ta arziki ba. Kuma wannan abin da ya ci Allah zai iya ninka mata ninkin ba ninkin. Idan kuma waɗancan abubuwan ne, to shikenan. Kuma sannan abin da nake so da shi, idan Allah ya ba shi dama ya biya wannan kuɗin, kuma sannan a daina barazana wani saki. Shi saki condition ne kawai.
Akan wannan.
Idan mace ta cancanta a sake ta, za a sake ta. Amma kar a yi hukunci da zai zama shine kamar barazana.
To Allah ya sa mu dace. Malam, wannan a gurguje ita kuma take cewa ni budurwa ce, ina da saurayi wanda yana so na da aure, amma ina tsoron mamana saboda ta kasance ita mai son kuɗi ce. Ta ce tana son abun duniya, ni kuma ba haka nake son rayuwana ba. Ban san yadda zan gaya mata ina da wanda nake so da aure ba. Na taɓa kawo wani amma ta ce a wallahi haka ta kunyata ni a gaban iyayensa. Wallahi har muka rabu yana tuna min da ranan da suka zo aka wulaƙanta su. Kuma gashi ni ta sa har tsoronta nake ji na mata magana akan ina da saurayi. Shekara na 19 kuma ina jami'a yanzu level 2. Dan Allah ku ban shawara ya zan yi, saboda wani lokaci ji nake kamar na yi kuka ko kawai ta tsane ni ne kawai. Gashi ni kaɗai ce babba a gida. Ban da kowa ko abokiyar hira da za ta ban shawara ko ta taya ni faɗa mata. Rayuwa dai kullum cikin kaɗaici. Ni har na saba bana son zuwa ko ina ko shiga wani waje.
Wato abin da yake faruwa shine yawanci iyaye mata da za ka suna da kwaɗayi, wallahi da yawan su ba su da shi, malama Hafsa. Ba wai wannan ne yake ba da dama ko mutum ya zama mai kwaɗayin ba. Kin gane? Rashin wani abu ba zai sa ya baka dama kuma kai wani abu na laifi ba.
Gaskiya ne.
So amma dai babu ci. So ni shawarar da zan baki, tunda ita mai son kuɗi ce, ki roƙi Allah ya fito miki da na ƙwarai kuma mai rufin asiri. Saboda wannan damuwar da takaicin ba zai miki magani ba. Amma idan na ƙwarai ya fito, daga lokacin da namiji yake ƙaunar ka, yake son ka tsakani da Allah, ya kuma fahimci wace ce ke, to ya gama.
Haka ne.
Wacce mahaifiyarta mahaukaciya ce ana aurata, wata mahaifiyarta karuwa ce ana aurata, wata mahaifiyarta kaza ce, mawaƙiya ce ana aurata, wata mahaifiyarta kaza ce. Duk abu na aibu ana iya auren 'ya'yansu. Da haka wala tazuru waziratun wizra ukhra. Idan mutum yana son ki, auren shi da mahaifiyarki. So abin da zan mata nasiha, ki ji tsoron Allah a matsayin ki na uwa.
Ita mahaifiyar
Ita mahaifiya. Ki sani abin da kike zaki zuba wa da yake kima da mutunci. Kuma irin waɗannan abubuwan da kike in baki gyara su ba, to ƙarshe wani zai iya amfani da kuɗin ya lalata rayuwar yake. Kuma da ke da ita za ku zo ku yi nadama, fa tusbihu alama fa'altum Nadimina.
nadimina.
Da haka ki ji tsoron Allah, ki tsare mutuncinki.
To Allah ya datar da mu, da fatan iyaye masu wannan mummunar ɗabi'a za ku ji abin da malam ya faɗa. Wannan tana faruwa a mafi yawancin lokuta. Ni kullum malam shawarar da nake bayarwa shine, ke da kika ce sai mai kuɗi, shin ke mai kuɗin ce?
Gaskiya.
Kina da kuɗin?
Gaskiya.
Tunda malam yanzu kamar a rayuwar wani abu ake yi na ƙwarya ta ƙwarya da ake cewa kowa yana bin Kamar tankasa ne. To in ke kina cewa yarki sai mai kuɗi za ta aura, ke mai kuɗin ce? Ku dangin masu kuɗin ne? To shi ma mai kuɗin irinsa yake nema. Saboda haka ki wa yarki addu'a, ki kuma nemi alkhairi a cikin dukkanin abin da za a yi. Wani sai ya zo ma mai kuɗin ne amma ya hana ku kwanciyar hankali ta duniya gabaki ɗaya. Da fatan Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kusan malam, a nan muke shirin naɗe tabarmar shirin.
Zai Tabarmar shirin,
To amma kafin mu naɗe ɗin, akwai wasu batutuwa da za mu so mu ɗora a sati mai zuwa akan su in Allah ya kai mu. Wannan take cewa, ina da saurayi, ina son shi, shi ma haka. To amma akwai wata matsala da na rasa yadda zan kamo bakin zaren.
Wannan wace matsala ce?
Wataƙila malam sai zuwa wani makon a nan za mu ji ko za mu yi sharhin menene matsalar. Kuma malam, na tabbata za a zo da mafita in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Ita kuma wannan take cewa, mijina yana da wata matar da yara biyu, ni kuma ba mu taɓa haihuwa tare ba. Ya tsinci kanshi a matsalar rashin kuɗi.
Allahu akbar.
Na yi ta yi masa abubuwa don ya sake ni. Yanzu ya sake ni. Na zauna a gidansa. To amma fa akwai wasu abubuwa malam nan ma da suka faru.
Allah kan mako mai zuwa.
Insha Allahu za mu ji, domin akwai wata irin cakwakiya da aka yi ne malam. To kuma na san Allah yadda za a ɗauko abun, za kuma a gididdiba shi.
Insha Allah.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na rayuwar yau. A madadin malam da ya kasance da mu kuma ya amsa tambayoyin ku sannan muka tattauna da shi, malam ai sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Mako mai zuwa shi ma za mu ji wannan mijin mai gangarowa ne daga kan gadon.
Kwarai kuwa. To a madadin shugaban gidan Alhaji Ibrahim Isaac dan uwa Rano da dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ni Hafsat Sani Muhammad nake cewa mu haɗu da ku a wani makon idan Allah ya kai mu.